Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin littafin nan da kuka sani wadda muke karanta muku shi lokaci zuwa lokaci, mai suna Daren Baƙin Ciki, wanda ya samu rubutun fitacciya kuma shahararriyar marubucin nan, wato Fauziya D. Suleiman. Kamar yadda kuka sani, a cikin wannan littafi mai albarka mun tsaya a labarin cikin kashi na shida, wato kashi na shida, wanda kuma insha Allahu a yau muke so za mu ɗaura cikin kashi na bakwai. Amma kafin nan za mu ɗan yi ƙoƙarin tunatar da ku inda muka dakata a wajen kashi na shidan kafin mu ɗora insha Allah. Idan har masu sauraro ba su manta ba, wato mun tsaya ne a lokacin da Sagiru ɗan gidan mai gari ya je ya samu mahaifinsa, yana ƙoƙarin wato ya ganar da mahaifinsa a bisa kurakuran da ake aikatawa na yi wa 'yan mata fyaɗe a wannan ƙauye nasu mai albarka, wanda cikin ikon Allah mahaifin Sagiru ya yi ƙoƙarin nusar da ɗansa cewa wanda fa shi Sagirin yake zargi, wato Sarkin Fawa da ɗansa Buji, ba fa lasar taɓawa ba ne ko kuma ba abin da za a taɓa ba ne a zauna lafiya, domin kasancewarsu masu ƙarfin asiri da maita gami da kuma ƙarfin wato sanin manya. Don haka ya gargaɗi ɗan kar ma ya ƙara ji ya aibata su ko ya faɗi wani abu da zai kai kunnensu, domin ya ɗauki burinsa ga baki ɗaya ya ɗaura akan ɗan nasa babba namiji. Don haka baya son abin da zai kawo tarnaki, wanda ya nusar da ɗan cewa ko shi da yake mai gari baya iya tamka musu, domin duk wanda ya tamka wannan mutane to fa bai kwana cikin wannan gari lafiya, a cewan mai gari. Wanda a nan ne dai Sagiru ya ƙara neman alfarma da cewa to idan har ba za a iya kama su a hukunta su ba, yana neman alfarma matan da ake fyaɗe a daina korarsu suna barin garin, ba san inda za su je ba, a nema musu makoma da gata. Mai gari ya ce wannan ma ba zai yi ba, domin al'adar wannan gari a wannan lokaci dai ba za ta sauya ba, dole dai yadda take haka za a barta, domin idan ma ka bar su babu wanda zai aure su kuma babu wanda zai iya haɗa iyali ko dangi da su. Don haka gwara su tafi can inda ba a san tarihinsu ba ko ahalinsu, hakan zai iya ba su dama su sake sabuwar rayuwa wacce za ta fi wacce suke yi a nan, a cewar mai gari. Daga nan mai gari ya sallami Sagiru da nufin ya tashi ya tafi karatu da zai je can birni. A nan ne muka tsaya bayan shi mai gari ya sanar da cewa Sagiru zai sanar da shi wani sirri, wato wanda ya danganci Sarkin Fawa wanda bai sani ba. A daidai wannan gaba shine kalmar mu ta ƙarshe a littafi na shida. Idan kuma kun nutsu, to insha Allahu yanzu za mu ɗaura. A yi sauraro lafiya daga nan Taskar Al'umma. To mai gari sai ya katse ɗansa Sagiru cikin hanzari, wato ya katse shi a yayin da yake furta wasu kalamai. Yanzu ba za mu iya sauya al'adunmu ba da abubuwan da muka gada iyaye da kakanni a wannan garin ba, a cewar mai gari. Don haka ka saurara da kyau, zan gaya maka wani sirri game da Sarkin Fawa wanda baka sani ba. Sarkin Fawa yana da ɗaurin gindi a gurin hakimi. A yau idan ya ga dama zai iya sawa a cire mini rawani, a cewar mahaifin Sagiru. Mai gari ya ci gaba da cewa don haka duk wani abu da zai shafi abin da yake aikatawa ka bar shi kawai, ka ji ko? Wataƙila wata rana za ku iya zuwa ku gyara wannan al'adar da muke da ita ta garin nan, amma yanzu babu hali. Shi yasa nake son kai ilimi matuƙa domin ka kawo sauyi cikin wannan gari namu nan gaba. Tashi kai gaggawa ka tafi. Haka Sagiru ya miƙe, gwiwarsa ta yi sanyi, hankalinsa ya tashi matuƙa. Ya kula da wani abu tun yana ƙaraminsa, mahaifinsa yana son sarautar da yake yi ta mai gari fiye da komai, don haka in dai akan ya rasa wannan kujerar ne zai iya kawar da kai ga komai. Bai san mai yasa mai gari yake yin haka ba, wato baya ƙoƙarin kyautatawa a garinsa, musamman akan abin da ake yi wa 'ya'ya mata a garin. Tabbas zai tafi da baƙin ciki a cikin ransa, kuma wannan baƙin ciki zai ci gaba da gudana har cikin ƙarshen rayuwarsa, a cewar Sagiru a cikin zuciyarsa. Kasancewar mahaifinta ya gindaya mata sharaɗi, sannan ta tabbatar Sagiru ya yi mata nisa, domin tana ƙirgawa kwanakin da ya yi kusan 50 da tafiya, ya sanya ta sakin zuciyarta ta fara ƙoƙarin zaɓar wanda za ta amincewa ta aura. Ta san dai za ta auri koma waye ba bisa yardarta ba. Yayar mahaifiyarta Inna Kubura Ce ta zo da maganar Musa kai tsaye gurin mahaifiyarta, sai dai cikin kunya innar tata ta ce, "Me zan iya yi akan maganar nan yaya? Abinda kuka yanke ai shi ne daidai." Musa ɗan gidan ƙanin mijin yaya Kubura ne, don haka kai tsaye ya je ya same ta da maganar kasancewar gidansu ɗaya. Wannan shine dalilin zuwanta da kanta. Daga ƙarshe sai Inna Kubura ta kira Dijatu ɗaki ta tsare ta da maganar Musa. Cikin tsananin kunya ta sunkuyar da kanta ta kasa magana. "Kimin magana mana Dijatu, ko akwai wanda kuka yi magana da shi ne wato akan aure?" Inna Kubura ta ce da ita, "Musa ya gaya min yana zuwa gurin ki ko?" Cikin jin kunya ta gyaɗa kai alamar eh. Inna Kubura ta ci gaba da magana. "To, ya kika gani? Kina son shi na samu mahaifinki da maganar Dijatu?" Ba ta da zaɓi kamar yadda ta jima tana gaya wa zuciyarta. Domin dai Musa shine ɗan dama-dama cikin manemanta, don haka cikin ƙarfin hali ta gyaɗa kai alamar eh. Inna Kubura ta yi dariya gami da dafa kafaɗarta tana magana. "Allah ya miki albarka Dijatu, bari mahaifinki ya dawo na same shi da maganar dan na ji yadda shi ma zai fahimci maganar." Dijatu ba ta ƙara yin magana ba, ta tashi tsam ta miƙe ta fice, ta bar Inna Kubura da yayarta da kuma mahaifiyarta suna zaune suna faman hiransu na zumunci. Can zuwa yamma mahaifin Dijatu ya dawo bayan sun gaisa da Inna Kubura, ta sanar da shi abin da ke tafa da ita. Cikin farin ciki shi ma ya amanna, wato ya amince da wannan batu, domin ya san yaron nan Musa yaron kirki ne. Ya kara da cewa, "Wannan abu ya yi kyau yaya Kubura, kuma in dai a ɓangare na ne na baiwa Musa auren ɗiyata, sai dai kin san bani da ikon aurar da ita, dole sai na yi shawara da yayana Malam Hamza. Abin da ya sanar da ni zan je har gida na sanar da Malam Talha, amma wallahi ni a gurina dama bani da buri da ya wuce wato na aurar da Dijatu. Don dama na riga na gaya mata idan bata fitar da miji ba zan zaɓa mata, tunda Musa ya yi magana ai shi kenan, yaro mai kirki da tarbiya kuwa." Cike da farin ciki Inna Kubura ta tashi ta tafi gida domin ta san halin Malam Hamza, shi ma mutum ne mai magana ɗaya, ta kuma san zai yi farin ciki da jin wannan maganar, don haka ta tafi cike da fata. Kuwa Malam Ayuba, wato mahaifin Dijatu, kasa zama ya yi, nan take ya tafi gidan yayansa kai tsaye, ya yi sa'ar samunsa a ƙofar gida kan tabarma yana sauraron rediyo. Ya ƙarasa ya zauna cikin ladabi ya fara gaishar da shi, kasancewar akwai tazara mai yawa a tsakaninsa da yawa. Domin kusan a hannunsa ya rabin rayuwarsa bayan mutuwar mahaifiyarsu. Hakan ya sanya akwai girmamawa a tsakaninsu. Malam Hamza ya gyara zama sosai yana fuskantarsa yana magana, "Kamar ka san maganar da nake a raina kenan Ayuba. Lamarin Dijatu ya fara tayar mini da hankali fa. Zuwa yanzu ina jin duk ƙawayenta kusan rabi suna ɗakin mazajensu, wasu ma har sun haihu, amma ita shiru. Kwanaki Safiya take sanar da ni cewa wai karatun boko ita za ta yi. To kullum ina son samun ka da maganar amma sai na sha'afa." Ya ƙara gyara zama yana ci gaba da magana, "Amma tun daga ka duk magana ta ƙare," a cewarsa. Ya ci gaba da magana ganin ɗan uwan nasa ya nutsu sosai yana sauraron sa. "Ayuba, na san dai ka fi ni sanin darajar mace ɗakin mijinta. Wannan karatun da take ba zai iya amfanar da ita da komai ba, musamman a wannan gari namu. Na tabbata ka san da haka ko?" Ya tambaye sa. Malam Ayuba ya yi murmushi ya ɗan gyaɗa kai alamar e. Daga bisani ya fara sanar da shi cewa, "Ai wannan maganar ta karatun boko maganar banza ce yaya. Ka san tun lokacin da marigayiya Inna Abulo ta bar marigayi ya saka ta a makarantar bokon nan. Wallahi ba so nake ba," a cewar Malam Hamza, "amma dai babu yanda na iya da ita ne, domin ba na so na yi mata gardama ko kuma musu, shi sa kawai na zuba ido ina kallonta. In haka yanzu yaya babu wannan maganar, domin tuni na taka mata birki. Dama can na zuba mata ido ina kallonta ne domin ba ta da wani tsayayyen manemi wanda zan aurar da ita gare shi. Amma yanzu cikin ikon Allah da maganar na zo maka yadda za mu tattauna akan batun aurenta." Cikin alamar gamsuwa Malam Hamza ya gyaɗa kai sosai ya kuma gyara zama ya ƙara fuskantar ɗan uwansa fuska da fuska. Sai Malam Ayuba ya ci gaba da magana Da cewa, "Wato kamar ka san abin da yake tafa da ni kenan yaya, domin na zo ne akan maganar aurenta, na zo mu tattauna ma yanzu, sai kuma gashi ka fara yi min maganar." Malam Hamza ya yi murmushi cikin farin ciki gami da faɗin, "Masha Allah, ka ce faɗuwa ce ta zo daidai da zama kenan." Ayuba ya gyaɗa kai, "Ƙwarai da gaske, yanzu nan yaya Kubura yar uwar Abulo ta zo da maganar yaron gidansu ɗan gurin Malam Ɗalha Musa ya ga Dijatu kuma ya ce yana son ta da aure. To shine yaya Kubura ta zo ta yi magana da mahaifiyarta akan ta sanar da ni, ita kuma ta ce ta yi min magana kai tsaye, shine ni kuma na sanar da su, sai na zo na sanar da kai, abin da ka ce shi kenan." Cikin tsananin jin daɗi Malam Hamza ya ci gaba da magana, "Haba Ayuba, ai kai ma ka sani in dai magana ce ta aure ba zan taɓa musawa ba, balle yaron da kake faɗa yaro ne na gari mai tarbiyya da kamala. Don haka ni dai na basu, ka je ka sanar da su kawai su fara shirin aure." Daɗi ya cika Malam Ayuba, ya yi zaton jin haka daga gurin yayansa, don haka cikin farin ciki ya bar ƙofar gidan. Daga nan kuma kai tsaye bai tsaya ko ina ba sai gidansu yaya Kubura, ya saka yaro ya yi masa sallama da Malam Tsalha mahaifin Musa. Bayan sun gaisa cikin mutunci, ya sanar da shi dalilin zuwansa akan maganar Musa da Jidatu ne. "Kuma mun tattauna da yayana Malam Hamza, kuma ya bawa ɗanka Musa auren Dijatu." Malam Ɗalha ya yi farin ciki matuƙa domin shi ma yana son ɗan nasa ya aure. To daga nan sai ƙaramar magana ta zamto babba, domin cikin ƙanƙanin lokaci aka sanya ranar auren Dijatu da Musa watanni 5 masu zuwa. Duka-duka dai anan za mu takaita a cikin littafin Daren Baƙin Ciki kashi na 7, sai ku yi jimirin sauraron mu a cikin kashi na 8. Amma akwai wata muhimmiyar sanarwa da muke son sanar da ku. Kasancewar yawan ayyuka sun mana yawa, wannan littafi zai ci gaba da zuwa ne daga bakin wata ɗaya daga cikin ma'aikaciyarmu, wacce ita ce za ta ci gaba da kawo Daren Baƙin Ciki, wanda za ta tashi a cikin kashi na 8 na wannan littafi, kuma da ɗan sauye-sauyen fuskar littafin shi ma duk zai zo a lokaci ɗaya a cikin kashi na 8. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da Taskar Al'umma domin ci gaba da wanzuwa da farin ciki a cikin rayunku na sauraron wannan littafi na shahararriyar marubuciya Fauziya D. Suleiman.